To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi, yanzu yanzu asiri ya sake tonuwa game ga waƙar da Hamisu Breaker ya yi wa Shafa Wali. Hakan ne ya saka ake ganin kamar abin da ta faɗa yanzu ta yi kyauta kuma za ta yi zobe a matsayinta na wacce ta fi ƙarfin abin. Tirƙashi, wannan shi ake kira da ko an tafi an dawo. Bokaye da suka yi wa Hamisu Breaker aiki akan waƙar Shafa Wali sun fito sun tona asiri, kuma kan su tona asiri dama wasu 'yan TikTok sun fito sun tona asiri, amma Aisha Wali ta kalli bidiyon ta yi burus har take gwale su. Wannan dalilin ne yasa ta yadda da maganar da wayannan mazan suka faɗa a yanzu haka da ake ciki. Don jin matakin da Hamisu Breaker ya ce zai ɗauka game ga wannan maganar da ake ta yamuɗiɗi da shi yanzu ana cewa ya aiki da bokaye a kan waƙar Shafa Wali, ku dakace mu a cikin wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshen sa saboda ka ji gaskiyar abin da ya haddasa abin da yasa ake ganin kamar Breaker ya haɗa ƙafa da bokaye akan yi wa Shafa Wali waƙa. To masu saurari, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta suwa ce taku ci masoya. Dalilin da isa muka ɗauko muku wannan cikakken bidiyo tare da cikakken bayani, abin da ya faru a kwana 2 shekaran jiya kenan ƙarya ne, amma ga gaskiyar abin da ya sa Shafa Wali take cewa da Hamisu Breaker mushriki ne, sannan kuma matsafi ne, kuma take ikirarin duk abin da ta bashi za ta tattara ta hana. Idan ba ku manta ba, a bikin 'yar gidan Shafa Wali an faɗa wa Hamisu Breaker an biya masa, sannan kuma za a bashi G-Wagon kimanin naira miliyan 185 da dala 2,500. Hakan ne saka Shafa Wali ta ce da Hamisu Breaker ta umarce shi, ta bashi wa'adin awa 8 ya dawo mata da abin da ta ɗauka ta bashi a gurin da kuma abin da ta tura masa a cikin akawun ɗinsa. Bari ku ji abubuwan da ya fito daga bakin Hamisu Breaker. Shi ma ya nuna mata shi ma fa ɗan yau ne kuma shi ma gogagge ne. Hakan ne saka rigimar tasu ake ganin fa kamar za ta iya wakana a cikin kotu, saboda ya nuna mata shi fa ga zance ga magana, shi ma ya kawo hujjojinsa har ƙwaya uku a gare ta. Hamisu Breaker ya ce wa'adin farko da ya fara gaya wa Shafa Wali, ya ce tun kan ya zo dama sun yi ciniki akan naira miliyan 3,350,000 zai so. Hakan ne ya saka Hamisu Breaker ya ce idan kuma ya ƙaryata, idan kuma ta ƙaryata shi akan maganar da ya faɗa, shi iya da cikakken rikodin da suke da Shafa Wali, saboda irin wannan abin da ke tsoro shi yasa tun da suka fa haɗu da ita suke yin waya ake yin rikodin, saboda irin wannan ibtila'in da yake tsoron ya faru, kuma abin da yake tsoro ya faru shi ɗin ne ya faru yanzu. Hakan ne saka Shafa Wali ta ce da Hamisu Breaker kowa ya ubansa a garin nan sai ya tattaro mata abin da ta bashi. Ta ce ɗan abin da ta bashi naira miliyan 1 ta bashi a dubas, ta ce wannan ta bar masa ya ci halal, amma wayannan fa shauran kayan duka sai an dawo da su baki da, saboda Shafa Wali ɗin ta nuna wa duniya ita fa abin da Breaker yi mata ba ta zato ba kuma ba ta yi tsammani ba. Hakan ne saka ta ce ya zama dole ko za ta rasa me, dole sai ta kawo ƙarshen Hamisu Breaker.